Babu wani abu da taimako? Eh? Ba abin da taimaka. Taka ka tai?
A'a.
Tsoro ta baka da daddare?
A'a.
Wato firgita ka tai?
A'a.
Ba abin da taimaka? To yanzu ya za ka yi wajen bata haƙuri ta kanta?
Karɓar ta.
Eh?
Karɓar ta yafe.
To idan ba ta yafe ma ba fa? Eh?
Karɓar ta. Ba zan ƙara ba. Na tuba.
To Allah, Allah ka gafarta mana mu ma. Allah, muna yin laifuka, Allah ka gafarta mana. Ni na maka afuwa. Kana ji na? Zan ƙyale ka yanzu, zan ka tafi, amma inda nake so ka tafi jikin wanda ka ce ya turo ka, ba na son sunan shi yanzu. Ka ji? Ta ina ka za ka fita? Ya? Ta hanci? To, dafe mata baya. Kan kuma ka kayan min da ita ba.
Danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Aminu Kano TV.
Aminu Kano TV.
Maza ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa don kallon sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun.
Kai an aiko ka salon ka zo ka haɗa faɗa a cikin gida. Eh, ni to na san irin kwai. Ƙarya kake yi, ba uban da ya aiko ka, zalunci ne. Me ya kawo ka jikin baiwa Allah nan? Ye?
Turo ni aka yi.
Zan ci gaba da azabtar da kai ba. Waye?
Malam, ina ganin in ba haka aka yi ba, ba zai maganan nan ba.
A'a. Ai yanzu ya kake jin jikinka, daɗi ko? Ha? Daɗi, daɗi. Ƙarya kake, daɗi. Zalunci, daɗi. Daɗi ko? Ya da muka ɗan buga da kai, ya kaji jikinka?
Ba daɗi.
A da daɗi.
A'a.
An gaya ma ana mana taurin kai? An gaya ma ana mana taurin kai? An gaya mana muna barin aljani ya shiga jikin mace don zalunci? Kai ya sunanka?
Faruku.
Faruku. Kai amma dan baka da mutunci, sunan sai na Umar gare ka. Musulmi ne kai ko kafiri?
Na musulunta.
Eh?
Na musulunta ne.
Ka musulunta? To yanzu kai dan Allah, kafin ma komai ba ma magana in azabta. Yanzu kai baka jin tsoron Allah? Tambayar ka nake, baka jin tsoron Allah?
Ina ji.
Eh?
Ina ji.
To me yasa zaka shiga jikin baiwa Allah? Ya sunanta?
Hafsatu.
Me yasa zaka shiga jikinta? Eh?
Turo ni aka yi aka ce in shiga jiki.
Turo ka aka yi aka ce ka shiga jikinta ko?
Eh.
To na ce ba na son in ji wanda ya turo ka. Ka ji?
To.
Komawa ya turo kan, yanzu zan tura ka ka koma jikinsa. Za ka shiga jikinsa ko ba za ka shiga ba?
Zan shiga.
Abinda zan san da zan salame ka minti 3 na baka, ka je ka shiga jikinsa. Ka ce ni ɗin nan, ni ɗin nan, ni na ce ka shiga jikinsa. Ka ji abin da na gaya maka?
Na ji.
Tunda turo ka aka yi ka koma, na mai da kai jikinsa. Ka ji abin da na gaya ma? Eh?
Na ji.
Wani lokaci ka ɗauka a jikinta?
Na jima sosai.
Ka kai wani lokaci?
An kai kusan shekara 10.
Shekara 10 kana cutar da ita? Eh? To yanzu kai bawan Allah, shekara 10 kana ba ka jin tsoron Allah?
Ina ji.
Ba yanzu baka san zalunci Allah ya hana aljani ya shiga jikin mutum ya zalunce shi ba?
Ina ji.
Na'am?
Ina ji.
Da me da me kake sata?
Ciwon kai.
Da ciwon kai, da me kuma?
In shaƙe mata wuya.
La ilaha illallah.
Ka gani abin ɗazu.
Kai kake shaƙe mata wuya ko?
Ana yawan halakar da ita.
Na'am?
So ake in kashe ta.
So ake ka kashe ta. To ai gashi ni kuma na dira wajen, zaka iya kashe ta? Zaka iya kashe ta? In zaka iya, jaraba kashe tan ka gani. Magana nake, in zaka iya kashe tan. Tunda kai ne Allah, kai ka halicce ta.
A'a.
To banda riƙe wuya da ciwon kai, me kake sata?
Ciwon jiki.
Ciwon jiki. Su ne abubuwan da kake sata? Kana haɗa ta faɗa da mijinta ko kuwa?
A'a.
Baka haɗa ta faɗa?
A'a.
Ba. Baka haɗa ta faɗa?
Eh.
To banda nan me kake mata?
A'a, ban da nake mata.
Sai waɗannan.
Eh.
Yanzu Malam Umar, yanzu ya za ka yi da zaluncin da kai mata?
Faruku, Faruku.
Malam Faruku. Ha? Ya za ka yi?
Allah ya roƙa ya yafe mu.
To ai ko ka roƙi Allah ya yafe maka, ita ma sai an nemi yafe a gare ta. Kuma yanzu fa idan bata yafe ma ba, wallahi sai na hukunta ka Allah. Wallahi al'azimu sai na hukunta ka. Duk inda ka shiga duniya zan tura a kama mun kai. Ko kana musu? In kana musu, fita ka tafi, zan tura duk mutane na su kama mun. A ɗaure za ka zo mun.
A'a.
Ya aka yi ka zo nan wajen? Ba kamo ka aka yi ba? Eh? Kamo min kai aka yi da kamowar Ubangiji. Allah ne ya kadarta a kamo min kai, a kawo min kai in magana da kai. To kuma in zaka gudu, duk inda zaka gudu ina da mutanen da zan tura su kamo min kai.
Akai.
Eh?
Akai.
Me kace?
Kana da su.
Yau ai ba ma sai ka gaya min ba, Allah ya bani. Allah ya ban wanda zan sa su kamo ka sani. To kuma saboda zalunci, dan Allah, saboda zalunci ka zo ka shiga cikin yarinya shekara 10, kai baka da mutunci. Magana nake maka.
Ina da shi.
Kana da mutunci zaka riƙa makalkalewa yarinya wuya? Wuya fa kake riƙe mata. Baka da mata?
Ina da ita.
To me yanzu zan bari in tura a kamo mata kan karya mata wuyan ita ma tun da baka da mutunci.
A'a, kai haƙuri.
Ashe kai kana son matarka ko? Eh?
Eh.
Kana son matarka? To shi ma mijinta yana son matarsa, ka riƙe mata wuya. Ni Allah ya ban baiwa, ni ma riƙe wa matarka wuya yanzu nan.
Kai haƙuri, kai haƙuri. Kai haƙuri.
Ka bani haushi wallahi tallahi. Yanzu da ina da ina ne yake ma ciwo? Eh?
Bayana ya ƙoƙƙone.
Bayan ka ya koko ne? Sai ina?
Sai jikina.
Duk ya koko ne?
Eh.
To ai ni ina gama yanzu ko in daure ka ma zan yi?
A haƙuri.
Daure ka in tafi da kai kawai.
A'a.
A'a.
A'a. A haƙuri.
Tafiya zan da kai don tun da baka da mutunci.
A'a, ya haƙuri.
Jaririn ta dinga kuka yana neman nono, ba dama ya bata.
Me yasa?
Wallahi wuni ne wallahi su ba bayan da abin yi. Kullum sai ɗan kwana a cikin gidan nan.
Kai.
Abin da zan yi, yaron ta dinga kuka.
Kai yanzu baka da mutunci, dan jaririn nata. Ni na ga aljanu da dama, na je wajen su, sun shiga jikin mace, amma in jaririn yana kuka aljanun a gabana za su ɗauko yaron su bashi nono, amma kai baka da wannan imanin. Ye?
A haƙuri.
Ba magana haƙuri ba, tambaye ka nake, baka da wannan imanin, Umaru?
Tun daga Zandar yake bai da ita.
Daga ina? Daga Nijar kake? To daga ina kake?
Duka nake.
Ya?
Dukko.
Dukko. Ina ne Dukko?
Dukko Junction.
Ya?
Dukko Junction.
Junction Abuja, can ta fara yin aure.
Dukko Junction. A nan kake?
Eh.
Nan ka shiga jikinta?
Eh.
To yanzu yaya za ka ci gaba da zama?
A'a.
Ƙarya kake.
A'a. A'a.
Yanzu so nake in ka tafi ka dawo, kaji?
A'a.
Ka dawo. A'a.
Dukkan malam ya tura masa shi. Dukkan malam.
Abin da nake so in ka tafi, in na tafi ka dawo, kaji?
A'a.
Dan Allah ka dawo.
A'a.
A ƙarya kake, ni so nake ka dawo su ƙara kira na in dawo gidan.
A'a.
So nake a ƙara dawo da ni nan gidan ka ga yadda zan da duk zuri'a ku sai na kamo su.
A'a.
Dukansu.
Kai haƙuri. A'a.
Yanzu in na sallame ka ina zaka?
A'a, zan koma ta.
Ka ina za ka koma?
Inda aka turo ni.
Ya?
Inda aka turo ni.
To maza inda aka turo ka. Kana ji na?
Ina ji.
Can zan mai da kai yanzu. Nemi yafiyan mijinta yanzu.
Kayan.
Ya sunan shi?
Ishaku.
Ai ka san sunan shi kenan. Eh? To nemi yafiyarsa.
Ishaku, kayan. Kayan. Kayan.
Ga ka kai gashi yanzu, ga ka gashi.
Ya azabtar da ni cikin gidan nan, ya takura wa. Kullum kamar za ta mutu. Wata na 8 ba na aiki. Duk yanzu yau so uku ana kira na tafi Dangote da Obaja na je aiki. Babu dama na tafi kada wata amana ce na ɗauko ga iyayenta. Ba na aiki wata na 8 ina zaune a gida, ko abincin sallah ba ba a nan gida. Wallahi ko abincin sallah ba mai tuƙa ba. Saboda bayan da shi bayan da zan yi. Kullum ina ce zan tafi sai a ce ba ta da lafiya. Ina zan tafi in bata, uwarta tana Zandar, iyayenta ina zan kai ta? Amana na ɗauko ta.
Kai.
Mareniyar Allah ce.
Kana ji na? Gaskiya ina ga zan ci gaba da ɗan gana ma azaba gaskiya.
Haƙuri.
Gaskiya, gaskiya ka zalunci mutanen nan da yawa.
Haƙuri.
Ka zalunci mutanen nan da yawa.
Haƙuri, haka.
Eh?
Haka.
Umar, ka zalunci mutanen nan da yawa. Nemi yafiya ko in ci gaba da gana ma azaba.
Kayan. Kayan.
In bai haƙura ba wallahi Allah yanzu alhamdulillah in kai in shi yana jin tsoronka, kana ji na? To Allah ya ɗora ni hafizu a kanka. Ko kana musu?
A'a. A'a.
Saboda zalunci malam. Kai ba wallahi aljini wato mugu ne. Allah ya ce na shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwan. Makiyinku ne ku yan adam, ku riƙe shi maki. Wallahi wannan adawa, wannan kai kana cikin Wato jinnu sihir babu wani abu da taimako? Eh? Ba abin da taimaka. Taka ka tai?
A'a.
Tsoro ta baka da dare?
A'a.
Wato firgita ka tai?
A'a.
Ba abin da taimaka? To yanzu ya za ka yi wajen bata haƙuri ta kanta?
Karɓar ita.
Eh?
Lafiyan. Karɓar ita lafiyan.
To idan ba ta yafe ma ba fa? Eh?
Karɓar ta. Ba zan ƙara ba. Na tuba.
To Allah, Allah ka gafarta mana mu ma. Allah muna yin laifuka, Allah ka gafarta mana. Ni na maka afuwa. Kana ji na? Zan ƙyale ka yanzu, zan ka tafi, amma inda nake so ka tafi jikin wanda ka ce ya turo ka, ba na son sunan shi yanzu. Ka ji? Ta ina ka za ka fita? Eh? Ta hanci? To, dafe mata baya. Kan kuma ka kayan min da ita ba.
Ni na yafe masa tunda ya ce musulmi ne shi.
Ka ji abin da ya gaya maka mijinta? Mijin nan nata ya ma adalci wallahi, da ya ce a ci gaba da azabtar da kai zan ci gaba da azabtar da kai. Kuma yana da waya ta yanzu, duk lokacin da ya ga dama zai kira ni. Ka ji na ji, kana ji na? To kai sallama. Kai sallama da jama'a. Salamu alaikum. Maza tafi inda turaka. Rufe mu wannan abin malam. Ga wancan murfin can.
Ga murfin nan. Malam, ka gaskiya ko?
Daga wannan gidan TV mai suna Aminu Kano TV YouTube, inda muke jin hirar aljani da malaminmu Dr. Hafiz Mai Soro. Duk mai son magana da malam ko neman shawara ko neman cire aljani, sai ku tuntuɓi malam ta wannan lambar waya kamar haka: 08144613030 ko kuma 08022999691.